Zubar ruwa daga nono, wato hyperprolactinemia ko kuma high prolactin a Turance. Shi wannan zubar ruwa daga nonon yana faruwa ne idan mace ba ciki gare ta ba kuma ba shayarwa gare ta ba, kawai sai ta tsinci kanta tana zubar ruwa daga nono. Shi wannan prolactin ɗin wani sinadari ne cikin sinadaran da ke jikin mace, yana da amfani da yawa a jikin mace, amma cikin amfanin shi shine idan mace ta samu juna biyu ko bayan ta haihu ko kafin ta haihu, zai sa a sana'anta ruwan nono, saboda idan mace ta haihu jaririnta ya sha wannan ruwan nonon. So idan mace ba ciki gare ta ba kuma ba shayarwa gare ta ba, prolactin ɗin nan yayi sama har ya kai tana zubar ruwa daga nono, shine ake cewa mace tana da hyperprolactinemia. Wannan sinadarin na prolactin ɗin a jikin mace, yanda ake son shi, ana son shi ya zama daga 15 ne zuwa 25, wasu suna cewa daga 4 zuwa 25. So daga lokacin da prolactin ɗin mace ya ɗara 25, akwai matsala. Saboda shi wannan prolactin idan ya ɗara ko da da guda ɗaya ne, mace tana iya samun matsalar rashin samun ciki. Wannan high prolactin ɗin ya kasu kashi uku, saboda mata da yawa suna da wannan high prolactin ɗin amma ba kowa ke zubar da ruwa daga nono ba. Dalili saboda akwai stage 1, akwai stage 2, akwai stage 3. Stage 1 su ne matan da suke prolactin level ɗinsu yana daga 25 zuwa 50. So matan da suke da prolactin level ɗinsu daga 25 zuwa 50, za ku ga da yawansu ba ma a sanin suna da high prolactin in ba test aka yi ba, ko kuma sun haihu sun yi shekaru ba su haihu ba, idan aka yi test sai a ce mace tana da high prolactin. Amma wasu suna iya samun ciwon ƙafa, wasu da rikicewan jinin al'ada da sauransu. Su ne mata masu stage 1. Masu stage 2 su ne wanda prolactin level ɗinsu yake daga 50 zuwa 100. Daga 50 zuwa 100. Su kuma wa'innan matan za ku ga wasu daga cikinsu, wasu ba dukansu ba, suna samun zubar ruwa daga nono shi ma kaɗan, sannan da wani sa'i ƙila rikicewan jinin al'ada da infection da ciwon ƙafa da ciwon mara da sauransu. Masu stage 2 kenan. Su kuma masu stage 3 su ne wanda prolactin ɗinsu ya haura daga 100 zuwa abin da ya sawwaƙa, wasu har 400 yana kaiwa. So daga lokacin da mace ta kai wannan stage 3 ɗin, za ta samu zubar ruwa daga nono, za ta samu yawan infection, za ta samu rikicewan jinin al'ada, ciwon dunduniya, ciwon baya, yawan ciwon kai da sauran wasu alamomi. Sannan idan bata ci sa'a ba, wannan sinadarin na prolactin zai iya jawo wasu sinadaran su ma su samu tangarɗa. Sinadarin da ya fi zama affected, wato aka fi taɓawa idan mace tana da high prolactin, shine testosterone, wato androgen hormone da yake yin sama a jikin mata masu PCOS. Da ya hau shine za ku ga mace ta fara samun gashi a gemu, ƙuraje a fuska, ƙuraje a ƙirji, ƙuraje a baya, yawan kasala, yawan bacci da sauran abubuwa. Idan kina da matsalar wannan high prolactin ɗin, idan kika je asibiti za a baki magunguna a ce ki sha na wata 3 da sauransu. Amma maganan gaskiya shine magani kaɗai na asibiti ba zai magance miki high prolactin ba, sai kin haɗa da dietary modifications, wato sauye-sauye na abinci. Yasa idan za mu magance wannan high prolactin ɗin muke yin abin da ake ce ma high prolactin level reversal. Shi wannan reversal ɗin yana da hanyoyi guda huɗu. Na farko akwai dietary modification, sauye-sauye na abinci aƙalla na sati 12. Na biyu shine amfani da herbal balancing herbs, wato herbal balancing remedies, kayan itatuwa da za su taimaka su sa wa'innan sinadaran su dawo daidai. Abu na uku shine amfani da lifestyle modifications. Idan akwai abin da kike yi, idan akwai wani abu da kike yi da yake sa wannan prolactin ɗin yake sama ko kuma zai ƙara miki wannan prolactin ɗin, saboda wasu mata suna samun wannan high prolactin ɗin ne saboda shafa wasu mayuka, saboda shan wasu abubuwa, za ki faɗa kuma za a ce ki daina. Abu na ƙarshe shine amfani da maganin asibiti. Wa'innan hanyoyi huɗu su ne ake bi wurin magance wannan high prolactin ɗin. Idan kina so ki magance high prolactin ɗinki, za ki iya min DM ki ce "high prolactin level reversal", ni kuma za mu yi magana sai in faɗa miki kuɗin rajista ki rajista. High prolactin level reversal sati 12 muke yi, sai an kai sati 12 ake magancewa. Wasu idan muka gama bayan sati 12, Allah yana taimakon su suna samun juna biyu, amma kowa da jikin shi.